Wani rahoto da ya fito daga fadar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani a ta bakin Firaministan ƙasar Lamine Zeine, wanda suka bayyana cewa gwamnatin Bazoum ta ci wa Nijar bashin biliyan 5,200. Lamine Zeine, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai, ya bayyana wa manema labarai cewa gwamnatin Bazoum wanda aka kifar da ita ta ci wa al'ummar Nijar bashin biliyan 5,200. To sai dai ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi musamman ma a shafukan sada zumunta, wanda kafar watsa labarai ta DW Hausa ta wallafa kamar yadda kuke gani, inda mutane da dama ke bayyana ra'ayoyinsu a kai, a yayin da waɗansu ke cewa a cikin wannan bashin dala biliyan 5,000 da aka bayyana cewar shugaban ƙasar Bazoum Mohammed ya ci. To jama'a na bayyana cewa sun ga ayyuka da dama wanda shugaban ƙasa Mohammed Bazoum ya yi, inda waɗansu da dama ke cewa a tuhumi Mohammed Bazoum kan waɗannan kuɗaɗe da ya ci, a yayin da waɗansu ke musanta wannan bashi da aka ce Mohammed Bazoum ya ci. A gefe guda kuma waɗansu ke yarda. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin me za ku ce dangane da wannan bashi wanda Firaministan ƙasar Lamine Zeine ya bayyana cewa Bazoum Mohammed ya ci wa jamhuriyar Nijar ɗin? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.